Shin wannan sifa ta maganar Allah sifa ce ta zati ko sifa ce ta aiki? Zance, magana da Allah ta'ala ya yi, shin shi maganar sifar zatinsa ne ko sifar aikinsa ne? Don in a baya in za ku tuna mun magana, sifofin nan sun kaskashi: akwai sifatin zatiyya, akwai sifatin fi'iliyya. Ko? Mala ya ce, amma bi itibari ta'alluq sifatil kalam bi dhati Allah azza wa jal wa tisafihi ta'ala biha fa min sifati dhatihi. Yace amma mala ya ce ta hanyar lura da alaƙar sifar magana da zatin Allah mai girma ɗaukaka da sifantuwan Allah ta'ala da sifar magana, to fa min sifati zatiya, wannan yana daga cikin sifofi na zatin Ubangiji. Ka ilmihi, ko kaman iliminsa ta'ala, bal huwa min ilmihi wa anzalahu bi ilmihi wa huwa a'lamu bima yunzil. Shi Qur'ani daga ilimin Allah ne, kuma da ilimin Allah ya saukar da shi da kuma sanin shi, kuma Allah ta'ala shi yafi kowa sanin abin da ya saukar. Wa amma takallumihi bi mashi'atihi wa iradatihi, amma maganar Allah da mashi'arsa da kuma nufin Allah, dukan wannan fasifatu fi'ilin, sifa ne na aiki. Allah mai wa kallama Allah Musa taklima, ko kaga taklim ɗin nan aiki ne. Ina fata mun gane. Kama kala Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ya ce, fa idza arada Allah an yuhi bil amri, idan Allah ta'ala ya nufin yi wahayin wani al'amari, takallama bil wahayi, sai magana ko da wahayi. Alhadith. Wali hadha qala salafu salih, saboda haka ne ma magabata na ƙwarai suka ce, rahimahumullah, Allah ya masa rahama, bi sifatil kalam, na ga da sifar maganar Ubangiji, suka ce innaha sifatu zatin wa fi'lin ma'an, sifa ce ta zati da aiki gaba ɗaya, kamar dai da muka bayani a baya. Wallahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala lam yazal wa la yazalu muttasifan bil kalam, bai kushe ba tun da, yanzu ma ba zai gushe ba har abada cewa ya sifantu da sifan nan na magana. Idan aka ce yayi da, yanzu bai yi ba, zai nan gaba ba, na ƙasa bai zo ba? Na ƙasa ya ma zala, Allah bai gushe ba kuma ba zai gushe ba yana sifantuwa da sifar magana, azalan wa abadan, tun da da kuma har abada. Wa takallumihi wa taklimihi bi mashi'atihi wa iradatihi, maganar Allah yana magana ne da zancensa da kuma sansa da nufinsa. Fa ya takallamu idza sha'a mata sha'a, duk lokacin da Allah ya so ya magana, in ya so ya magana sai yi, kuma duk lokacin da ya so ya sai yi. Wa kaifa sha'a, kuma yana magana yanda ya so. Bi kalamin, Allah yana magana ne da zance, yasma'uhu man yasha'u, wanda Allah ya so yake ji. Wa kalamihi, maganar Allah, sifatihi, sifansa ne, la gayata lahu wa intiha, bai da iyaka kuma bai da karki. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Allah ce kul, ka gaya musu, law kana al-bahru midadan, da tekunan duniyan nan gaba ɗaya za su rikide su zanta wada. Likalimati rabbi, ba wani abu za a rubuta ba, kalmomin Ubangiji na ne za a yi ta rubutawa. Ko? Lanafidal bahru, da tawada tekuna duk sun ƙare, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Ubangiji na su ƙare. Walau ji'ina bi mithlihi madada, Allah ta'ala ce ko da mun zo da kwatankwacin sanninkin baninki. A wani ayan Allah ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahri yamudduhu min ba'dihi sab'ati abhurin ma nafidat kalimatillah. Allah ta'ala ya ce kace da su walau anna ma fil ardi, da a ce duk abin da ke cikin ƙasa, min shajaratin, Na duk wani bishiya da ka gani, aqlamun, zai zan alƙalami. Wal bahru yamudduhu, duk wani teku da ka gani zai zan tawada wanda za a dangwala a rubutu da wancan alƙalamin. Sannan min ba'dihi sab'ata abhur, bayan tekun duniya da alƙalman sun ƙare, da za a sake samun kwatankwacin shi bakwai. Ma nafidat kalimatullah, kalmomin Ubangiji da ba su kare ba, ba za su kare ba, ba za alƙalaman da tawadan ba zai isa rubuta kalmomin Ubangiji ba. Wakala ta'ala, a wani wuri Allah ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Wa tammat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta cika, sidqan, gaskiya, ta cika da gaskiya, wa adlan, kuma da adalci. La mubaddila, ba wanda ya isa ya musanya ko ya canza, li kalimatihi, kalmomin Ubangiji, wa huwa samiul alim. Allah ta'ala as-sami' ne, shi mai ji ne, sannan kuma al-alim, Allah ta'ala mai gani ne. Allah ya mana gudunmawa. To naktafi bi hadha, walhamdulillah, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.